Babu wani wanda yake da 'yanci a Najeriya ya ce wa wani wai dan baya wata jam'iyya dole ya bar wani yanki. Wannan abun Allah wadai ne kuma abun takaici, ba mu taɓa jin ma ganganci irin wannan ba. Don haka ya kamata hukumomin Najeriya su ɗau mataki a kansa. Zai nuna wa wasu shugabannin ƙananan hukumomi su ma cewa za su iya yin irin wannan kuma su sha idan suna jam'iyya mai mulki ta Najeriya, wato APC. Sannan kuma babban haɗarin ma shine muna da wani tsari a Najeriya wanda ya saɓa dimokuraɗiyya na ganganci, wanda misali gwamna zai ce wa shugabannin ƙananan hukumomi ko kuma kwamishinoni sai kun kawo ƙananan hukumomin ku. To ta yaya za a yi su kawo ƙuri'u a ce dole sai kowa ya zaɓi wannan jam'iyyar? That means idan mutum bai zaɓi wannan jam'iyyar ba, shi kuma kwamishinan baya so ko kuma shugaban ƙaramar hukuma baya so ya rasa mulkinsa ko kuma ya rasa mukaminsa, dole sai dai ya tirsasa mutane, ya karya doka, ya yi cin mutunci ko kuma a toza matsa musu dole sai sun zaɓi jam'iyyar da ba sa so. Wannan masifa ce ga demokradiyya.
Muna tare da Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International mai kare hakkin bil'adama a Najeriya. Malam Isa Sanusi, barka da warhaka.
To, barka dai.
Yawa, akwai abin da kuka wallafa a shafinku na Facebook ɗauke da wani bidiyon wani da ake zargin shugaban ƙaramar hukuma ne a birnin tarayya Abuja. Me ya ja hankalinku ne kuka yi Allah wadai da maganganun da yake yi?
To, abin da ya sa muka yi magana akan wannan batu shine shi wannan shugaban ƙaramar hukuma ta Kuje da ke yankin Abuja ya fito a bidiyo ya faɗa akan cewa duk wanda ba zai zaɓi APC ba a lokacin zaɓe mai zuwa, to ya tattara kayansa ya bar ƙaramar hukumar Kuje, wadda tana da girma sosai, tana kusa da babban filin jirgin sama na Abuja, kuma akwai ɗaruruwa da dubban mutane waɗanda su ba 'yan APC ba ne kuma ba su da niyyar zaɓar APC suna zaune. Sannan ko da ba haka ba, shi a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma ba shi da 'yanci ya ce wane zai iya zama a nan ko ba zai iya zama ba. A Najeriya kowa zai iya zuwa ya zauna a inda yake so ba tare da wani ya gindaya masa sharaɗi ba. Sannan kuma bai da 'yanci ya ce wai sai an zaɓi APC, domin APC jam'iyya ce, wanda baya APC ma ɗan Najeriya ne, yana da 'yanci. Ba mu taɓa ganin karan tsaye da rashin sanin ya kamata irin wannan ba a fagen siyasar Najeriya. Mutum ya fito ya ce wai idan ba za a zaɓi wata jam'iyya ba to a tattara kaya a bar jihar. Wannan mummunan misali ne na tauye haƙƙin bil'adama.
A wannan zamani na fasahar AI, kun tantance, kun tabbatar cewa wannan bidiyo sahihin bidiyo ne, shine a bidiyon, ba wani ne ya yi amfani da fasahar AI ba domin ya ɓata masa suna?
Ai wannan bidiyon babu wani tababa a kansa, domin shi kansa ya fito ya yi bidiyo ya tabbatar da cewa shi ya yi wannan magana. Don haka wannan baya daga ma cikin abubuwan da ake magana a kai. Magana ake ta mutumin da ya samu kansa a halin mulki amma bai san abin da yake ba, kuma yana yin abin da ya saɓa wa doka. Babu wani wanda yake da 'yanci a Najeriya ya ce wa wani wai dan baya wata jam'iyya dole ya bar wani yanki. Wannan abun Allah wadai ne kuma abun takaici, ba mu taɓa jin ma ganganci irin wannan ba. Don haka ya kamata hukumomin Najeriya su ɗau mataki a kansa.
To wane illa kuke gani kuka hango wannan kalaman nasa za su yi ga dimokuraɗiyya a Najeriya?
To, wannan abun gaskiya zai janyo masifa, domin zai nuna wa wasu shugabannin ƙananan hukumomi su ma cewa za su iya yin irin wannan kuma su sha idan suna jam'iyya mai mulki ta Najeriya, wato APC. Sannan kuma babban haɗarin ma shine muna da wani tsari a Najeriya wanda ya saɓa dimokuraɗiyya na ganganci, wanda misali gwamna zai ce wa shugabannin ƙananan hukumomi ko kuma kwamishinoni sai kun kawo ƙananan hukumomin ku. To ta yaya za a yi su kawo ƙuri'u a ce dole sai kowa ya zaɓi wannan jam'iyyar? That means idan mutum bai zaɓi wannan jam'iyyar ba, shi kuma kwamishinan baya so ko kuma shugaban ƙaramar hukuma baya so ya rasa mulkinsa ko kuma ya rasa mukaminsa, dole sai dai ya tirsasa mutane, ya karya doka, ya yi cin mutunci ko kuma a toza matsa musu dole sai sun zaɓi jam'iyyar da ba sa so. Wannan masifa ce ga demokradiyya. Muna Allah wadai da wannan abu. Sannan kuma shugabanni su daina bawa waɗanda suka ba mukami sharaɗi na cewa idan ba su kawo ƙuri'u Daga yankinsu ba, to za a kore su daga kan mukaminsu, domin wannan shugaban ƙaramar hukuma bisa ga dukkan alamu yana ƙoƙari ne ya cika wani umarni da aka bashi. Don haka muna ganin cewa wannan zai kawo masifa, domin bai kamata a ce idan za a yi zaɓe a kullum a Najeriya ko lokacin zaɓe sai an kashe mutane ba. Yanzu zaɓen Osun da aka gama kwanan nan, mutum 29 aka kashe. Me ya amfanin a ɗauran mutane saboda kawai wani zai samu mukami ko ba a so wani ya samu mukami? Wannan masifa ce, bala'i ne, kuma yana nunawa akan cewa 'yan Najeriya an maida su kamar ba mutane ba. Domin ba yadda za ka yi ka ce sai ka tilasta mutane sun zaɓe ka ko sun zaɓi jam'iyyar da ba sa so. Idan har ka yi wa mutane abin arziki a matsayinka wanda aka zaɓa, baka buƙatar ka kai taliya, baka buƙatar ka kai sabulu, ruwan shan da ka samar da titunan da ka samar da lantarkin da ka samar da tsaron da ka samar sun isa su gamsar da mutane su zaɓe ka su ma yi maka yaƙi. Don haka ya kamata a tsaya ne a kula da rayuwar mutane, a rage sace-sacen nan da ake da barna da kuɗin jama'a, a tabbatar da cewa an tabbatar da dimokuraɗiyya ta amfani al'umma. Wannan abun tsoro ne a ce malaman addini da 'yan siyasa suna fitowa suna yi wa mutane barazana, suna cewa idan ba a zaɓi wani ba za a shiga wuta ko kuma za a shiga wani hali ko kuma za a rasa imani, ko kuma mutum ya ce wai idan baka zaɓi wata jam'iyya ba ka bar wani yanki. Wannan masifa ce da tsarin dimokuraɗiyya ma ba mu taɓa ganin irin ta ba. Don haka dole ne a tashi a kare 'yancin mutane, mutane a bar su su zaɓi abin da suke so ba tare da tilastawa ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.